نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، والدلالة مرجعها وعاقبها إلى النار، وأعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. A yau muna 29 ko ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 26, 25 ga watan Nasara, watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. A wancan sati mun kare babi game da abin da ya shafi ɓangaren abin da ke lalata sallah, abin da sallah ba ta ingantuwa sai da shi, shine shuruɗu sallah, sharuɗan sallah. Yanzu za mu shiga babi na gaba, shafi na 79, babul hassi alal khushu'i fi salah. Mu kula sosai, wannan babi zai karantar da mu akan alhassi, zaburarsuwa, kwadaitarsuwa, alal khushu'i, akan sanya tsoron Allah, fi salah, cikin sallah. Mai sallah ya sanya khushu'i. Malamai sun yi maganganu game da mi'a khushu'i. Wasu na cewa rashin motsi da sosu-soshin jiki da kallon inda ba a sa ka hakalla ba, duk ana kiransa ba khushu'i ba ne. To kenan wannan babi zai karantar da mu sanya khushu'i, duk wani abu wanda zai jawo ma ya gusar da kai daga Allah ka fuskanci wani Allah kuma cikin sallah, to shi babin zai tattauna muna. Mun fahimta ko? Don haka nan babin zai yi muna bayani game da ya kamata mai sallah ya kasance. An ce mai sallah yana ganawa da wa? Da ubangijinsa. Don haka yana da kyau mutumin da ke gana da ubangijinsa ya yi shiri, ya tabbatar da ganawa da za shi ubangijinsa. An ka hana ɗayan ku ya yi sallah yana da wani wari ga bakinsa. Lokacin da mutum zai karanta Fatiha, aka ce bakinka yana kusa ga Allah. Don haka shine sa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, kada ya kusanci masallaci, domin mala'iku suna samun cutuwa kamar yadda ɗan adam bai son wari, su ma mala'iku ba su son ɗai. Ya nuna kenan cewa lallai sallar bawa mala'iku na kusanto shi, Allah na kusanto shi. An gane ko? So don haka babin zai tattauna muna mi a hukuncin wanda ke sallah shi na kallon hankar sama, mi a hukuncin wanda ke sallah shi na kallon doroyin masallaci ko wani style din da an kasa a masallaci, ko kuma wani aiki babba ga wani wanda ke sahu na gaba, shi ko shi na baya ne, mi a hukuncin wannan sallah. Sannan babin zai nuna muna matsayin sosi soshe, wato mutum na sallah yana kirtar jikinsa kamar mai ciwon kazuwa. Duk babin zai gwada muna yadda ya kamata masallaci ya kasance. Allah ka samu dace. Malai ce muna hadisi na farko cikin wannan babi, an Abi Huraira radiyallahu anhu qal naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasiran. Hadisi daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, amirul muhaddisin, Allah shaida da shi, ya ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya yi hani an yi salliyar rajulu, mutum shi sallah mukhtasiran, shina riƙe da kugunsa. Kai sallah kana riƙe da kunkuru, kugunka ka riƙe shi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. An gane ko? Shi a ikhtisari. Ashe kun ga jama'a, ko da rungume hannu za ka yi a sallah, an waɗa ma inda sunna ta tabbatar da zaka azawa a wajen me, a wajen rungume hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya yi sallah ya aza hannunsa saman cibiyarsa da niyyar wai ya yi kabalu. Manzo Allah sai ya ƙwace hannun, ya buge hannun, sai ya tallaba hannaye ne aza mai saman kirjinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya ya ga wani yayi sallah ya aza hannunsa na hagu saman hannunsa na dama, sai Annabi fanta za a sai cire wannan hannun, sai aza hannun dama saman hannun hagu. Jama'a mun fahimta ko? Ko mun gane ba? Don haka ba wai da mun haga dama Allahu akbar wani ya haka, Allahu akbar wani aza hannu ne haka, kamar mai tagin ɗin kallon gola yana jiran abubuwa mai ƙwallo. Ba ya mun haga dama ba za mu yin sallah, kuma ko ga tsayin mu ba ya mun haga dama za mu yin tsayi. Wani za a ga ya tsayi ya buɗe kawa, kawa ce guda nan ta balgaɗe ta juyi haka, ba daidai ba ne. Ya tsunka ana sun gaba ɗansu guda 10 su dibi alƙibla. An gane ko? Sannan a tsayin mu, mu kula da tsayin mu, kan mu tsayin gwami gwami a buɗe kafa haka wajen ruku'i kuma kada mu yi wannan. Yana da kyau dai gaskiya jama'a mu yi ƙoƙari mu tafi makaranta. Karatunmu na minti 40 jama'a tsakani da Allah bai isa mu, ko na minti 50 tsakankanin magariba zuwa shi, ko da wannan karatu kamar shin hida na karatu da fi sabilillahi, ka buɗe littafi min gilafi ila gilafi, tun daga farkon amma ba da har zuwa tammad bihamdulillah.
Ka yi karatu, wannan shine a karatu. Amma wannan karatu namu na magariba zuwa isha minti 40 ai bai isa bayani. An gane ko? Allah ka samu dace. To wannan hadisi dai kun ji mukhtasiran, hadisi ne gajere bai da tsawo. Ko ba haka ba? Mukhtasara bai da tsawo. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa lafzun li Muslim, amma lafazin Muslim cewa ma'anahu, ma'anan wannan hadisi shine an yaj'ala yadahu ala khasiratihi, mai sallah ya asa hannunsa saman khasiratihi, kunkurunsa, kugunsa. An gane ko? Ya sa ya tsaya ya sa hannayensa saman kugunsa lokacin da zai yin sallah. An gane ko? Wannan shine ikhtisari. Wato kenan in za ka yin sallah dole ka kula, ba a son hannunka yana sama mi kugunka. Kuma jama'a, makarantar da matan mu ha sallah fa yadda an karantar da mu ita haka an ka ce mu karantar da wa iyalinmu da ɗiyan mu ha, saboda babu inda an ka ce ma kai an sunnanta maka ka yi sallah kaza banda mata ka, babu inda an ka ce hakan. Ina ganin kamar kila hadisi wuri biyu ɗaya na ɗan ƙayyade ko ya ce muna nan an ka samu bambanci tsakankanin wa, tsakankanin miji, ai tsakankanin mata da miji. Akwai mai kawo min wuraren nan guda biyu inda an ka ce mun ɗan samu bambanci mu da mu da su. Asha. Bambancin mu inda an ka ce su mata muna iya bambantawa cikin sallah tsakankanin mu da mu da su. Amma in bancin waɗannan wuraren guda biyu, duk abin da namiji ke yi to haka an ka sunanta mawa mace ta yi.
Wajen tsayi da ba ta buɗe ƙawa.
A'a, tana buɗe gawa.
Wajen bayyana.
Da kuma wajen bayyana.
A wajen bayyanawa tana bayyana, illa dai abin da an ka ce za ta ji yadda kanta ko saɓanin shi namiji zai ji yadda kai ne da mamunsa wanda nake saurarin sa, amma ita za ta bayyana, sai dai bayyana wannan ba daga murya za ta yi ba kamar yadda namiji ke mi, kamar yadda namiji ke ɗagawa. Mun gane ko? A'a, ba bambanci wurin, daidai ne, ba ku kawo wurin ba. To bari in ba da amsa a tambaya ta. Wuri na farko, Imamu Shaukani, na ka daga hannu, bismillah.
Wajen sahu.
Cewa me?
Cewa su ba su shiga gaban ba su ba da sallah.
Ba su
A mata na ba da sallah, akwai muna da hadisi. A gare su su wasu ba ƙarar da ne komai bayan muna nan wurin inda muke nan mun ka dan bara.
Nan wajen sahun ne ya kasance da cewa din su mata in suna sahu za su ba shiga za su yi gaba ba kamar yadda maza ka shiga gaba.
Na. A'a, ba haka ne ba. Wuri na farko dai inda an ka bambanta mu da su, wuri na farko shine ɓangaren idan wani abu ya sabko ma liman. Shi liman in wani abu ya sabko mai yana sallah, sallah zai za ta lalacewa, ko ya ga wani abu, ma mu an sunanta musu su yi mai tabi, su ko su yi mai subhanallahi. Su ko mata mi an ka ce su yi tabi. Kaga nan mun bambanta tsakankanin mu da su. An gane ko? Kai namiji an ce ka yi mi, ka wa limamin ka in wani abu ya samai ga sallah, kai mai mi, kai mai subhanallahi. Domin mi? Domin subhanallahi shi zai gane wani abu ya faru a cikin sallar nan don ya gyara wannan. Kaga kai ita kuma mace, hadisin Abu Dawud abin da ya nuna tafi da ai za a sa wannan tafin hannun hagu da wannan yatsu guda biyu a bubbuga, ba kuma tafi na buga ka tattara ba da sauransu. Wannan shine wuri na farko. Wuri na biyu inda an ka bambanta namiji da mace shine wajen amin. An gane ko? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: idza amana al-imamu fa aminu, fa innahu man waqafa ta'aminuhu ta'aminu al-mala'ika, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Idan lima ya ce amin, to kuma mu ku ce amin, domin duk wanda amin ɗinsa ya dace da amin ɗin mala'iku, duk abin da yayi Allah ya gafarta masa. Mun gane ko? To sai malamai suka ce nan su mata ba za su daga muryar nan ba wajen amin, amma maza za su daga hami. Akwai ruwa da aka nuna su daga su ce amin, domin amin yana cikin abin da Yahudawa ba su hana ambato a lokacin sallah. Mun gane ko? To wannan wurare guda biyu in bancin su, Imamu Shaukani ya ce annabin na maza ne na mata ne, don haka abin da an ka sunnanta ma maza haka aka sunnanta ma mata. Namiji na ba da sallah, mace na ba da sallah. Namiji yana karatun Fatiha da sura, mace na, namiji yana rungumiya, mace na rungumiya, har zuwa ƙarshen sallah ma. Wallahu a'lam. Wa fil Buhari, ya zo cikin Sahih Buhari, an Aisha radiyallahu anha anna dhalika fi'l al yahudi fi salatihim. Nana Aisha ke cewa lallai riƙe kugu a cikin sallah aikin Yahudawa ne a cikin sallolinsu. Yahudawa in sun zo suna sallah, mai Yahudawa suna sallah, eh, to gashi an wadi suna sallah nan cikin hadisi.
Sallar su shine rungume hannu, bai riƙe gunguru. Sai malamai suka ce ai ayat da Allah ya kawo cikin suratul Anfal, wa ma kana salatuhum inda labaiti illa muka'an wa tasdiya. Salatuhum ai addu'o'in da suke yi cikin coci, wannan abubuwa sun ɗauke shi matsayin ibada. Don Lahadi da haka zuwa masallaci haka suka ce sun ce wajen ibada. Kuma an kira wannan zuwan da suka yi matsayin sallah domin matsayin addu'o'i ne suke yi. Don haka sallar su bata kasance ba a wajen ɗaki illa muka'an wa tasdiya, shewa da taɓi, shi a sallolin Yahudawa. To in sun zo za su yi irin wannan ibada suna riƙe me? Suna riƙe me? Suna riƙe kugu. To ba a son kai kuma ibada ka ta yi daidai da ibada wa? Eh? Ya Yahudawa. Wallahu alam. Wa an nabi wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qaddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghriba, muttafaqun alayhi. Hadisi daga Anas dan Malik, Imamu Darul Hijra, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza qaddima al-asha'u, idan aka kawo abincin marice, abincin marice aka kawo shi aka ce ma al-asha'u bi fatihil ayn, fabda'u bihi, ku hara da wannan abincin qabla an tusallul magriba, tun gabanin ku yi sallan magariba. An kawo abincin magariba, gashi ana tattalin sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci abinci kafin a yi sallar magariba. Misa aka kawo wannan babe, ai aka kawo wannan hadisi cikin babin hushu'i. Malamai suka ce saboda nutsuwa. Idan an kawo abinci sa'an nan gashi ana son a yi sallah, to wasu malamai suna cewa hankalin mutane zai koma wajen wannan abinci. To sai aka ce a fara gabatar da mi? A fara gabatar da cin abincin nan gabanin a yi sallar magariba. Jama'a mun fahimta ko? To shi ina ganin na Bahaushe ya samu cewa ci na gaba ga sallah. Ko ba haka ba? Nan na ya samu magana ce. Nan quddimal asha'u fabda'u bihi qabla al-maghrib. An gane? Kuma mafi yawa ai za a ga idan an mai da hankali ga abincin, za a ga mafi yawa al'umma za su yi ta rikice-rikice cikin sallah. Shine sai aka son a ci abincin nan a samu da. Wa alaikum salam.
Mallan, sallan magariba ɗaya aka haka ko kowace salloli ana kawo abinci a ciki?
To hadisi dai gaskiya sallar magariba ya ishara ne. Kila nan gaba kan mun cimma sallar isha'i ko sallar subahin, amma dai sallar magariba. Ka san abincin maraice mafi yawa ana halarto shi da kusan magariba, wani lokaci sai bayan magariba a kawo. To in dai an kawo, Abdullahi dan Umar yake cewa ni in ga abinci ina ci gaba da cin abincin nan ko da ko zan yi hasarar raka'a ɗaya a cikin sallah, saboda in samu natsuwa in ce in sallah nan cikin natsuwa. Jama'a mun fahimta ko? Wallahu a'lam. Wa an Abi Zarr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ahadukum fi as-salah fala yamsahu al-hasa fa inna ar-rahmata tuwajihahu. Rawahu al-khamsa bi isnadin sahih. Wa zada Ahmad wahidatan awda. Wa fi sahih an Mu'ayqib nahawahu bi ghairi ta'lil. An karbo hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah shi yarda da shi. Manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza qama ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya miƙe tsaye a cikin sallah, to fala yamsahil hasa, kada ya goge ƙasa wadda a gabansa. Kun san akwai wani abu da muka in za ka yin sallah, in za ka tashi gaban ka inda za ka aza goshi sai ka sa hannu ka goge haka, kakkai wannan. Misa sai manzo Allah ce fa innar rahamata tuwajahahu, domin rahama tana fuskantar wurin nan da zai aza goshinsa. Don haka ba a son mai sallah ya goge inda zai aza goshi ne. Kun gane ko ba gane ba? An gane ko? Ba a son a goge inda mutum zai aza goshinsa, ba daidai ba ne. Rawahu al-hamsa, malaman hadisi bai sun rawaito bi isnadin sahih, da isnadi sahihi. Wa zada Ahmad, Ahmad yayi ƙari wahidatan awda, ka goge ko so guda, auda ko ka bari. In dai gogewa za ka yi to ka yi guga haka ka tafi da shi haka so guda, ko kuma ka bari. Wannan shine ruwaya Imamu Ahmad. Wa fi sahihi, ya zo cikin Buhari, an Mu'aqibin, daga Mu'aqib na hawan irin waggar ruwaya ta Imamu Ahmad bai gairi ta'lilin, babu illa. Kenan cewa ana gogewa amma so guda. Akwai waɗanda kuma in sun ƙare sallar suka yi suka gogewa. Wasu su zana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka ni ko wani Muhammadu shi so mu sani ba, sai su rubuta Muhammadu su goge kasa, sai su sha ga huska. Wannan tsabakin saba manzon Allah ne, ba daidai ba ne. An gane ko? Ko ga mutum ya ƙara sallah ya wani nuni nuni, ya wani abaka, ya wani abaka, bai askar din da anka aza masa ba, du'aul ibada ko du'aul mas'ala, wannan shi ma bid'a ne. Mu kula jama'a, duk abin da ya inganta na da annabi ya ci sallolin ga ya karanta da mutane ibada ga mu tsaya daidai da manzon Allah ya karanta da mu. Mun gane ko?
Me Allah an ce ka bi manzon Allah? Akwai laihi? Ayoyi baka san adadin su inda aka ce abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'ani, baka ma kawo adadi. Kuma shi dai aka ce in kuka bi shi za ku shirya. Duk wanda ba manzon Allah, babu inda Allah ya ce in kun bi wannan ko wane na za ku shirya. Wa in tudiyuhu tahtadu, in kuka wa Annabi Muhammadu da'a, in ji Allah, tahtadu, za ku shirya. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. To Allah ka ba mu ikon wa da'a mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma da'a manzon Allah sallallahu alaihi shine biyar sunna ce. An gane ko? Biyar sunna manzo sallallahu alaihi shi ya da'a. Manzon Allah ya yi kaza a cikin sallah, kaza kai, wannan shine biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai Allah ce mi? Fattabi'uni yuhibbukumullah. Tambayi su, ga ya musu, in kun kasance kuna son Allah, to alamun son Allah shine biyar sunnan manzon Allah, sai Allah ya so. To Allah ka ba mu ikon aikata. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an al-iltifati fi as-salah, فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. رواه البخاري والترمذي وصححه. إياك والالتفات في الصلاة فإنه هلك، فإن كان لابد ففي التدوي. Wani hadisi an karɓo su daga Nana Aisha Siddiqatun bintu Siddiq radiyallahu anha wa sallallahu ala zawjiha. Allah ka so wanda ya so Nana Aisha, Allah ka la'anci wanda ya zage ta. Shi ya ka'ida. Shi ne sakonan duniya in dan Najeriya in ka ga bai suna na Aisha, sai ga Allah ya jarabe shi da zuwa Zaria ƙasa da sa baƙaƙen tuwahi da bala'uka tun nan duniya kan ya zo lahira. Allah ya kare mu. Da haka mugun aqida ta ka ji kana da wani ɗarɗarɗar game da waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, su ne sahabbai. An gane ko? To na tambayi na an tambayi na Aisha, sa'altu Rasulullahi, okay, to na Aisha ta tambayi manzon Allah anil iltifati fi sala, game da waiwaye a cikin sallah. Kana sallah kai waiwaye, sai ta tambayi manzon Allah me ya hukuncin mai waiwaye a cikin sallah. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha, huwa ikhtilasun, waiwaye wani hisgowa ce, yaktalisuhu shaytanu, da shaydan ke hisgo shi, min salatil abdi, daga sallar bawa. Idan mutum na sallah ya waiwaye, to yana ba da lada 100, to shedan ya yi hisgi 80, ya ban mai 20 sanadiyar waiwayen da ya hisgi ladan mai yawa. Da ma waiwaye dai bai da kyau. Allah ya kare mu. Kuma gaskiya mafi yawa za a ga wasu yan ana sallah irin sallah nan ta shagunoni yan kasuwa ko bisa titi, irin masu sallah ba su shiga masallaci, za a ga gaba ɗaya waiwaye aka ko ka lura ba. Yanzu in ka kama hanya nan titi da ka bi, ka ce kila hanyar Tudun Wada, ka ce za ka kai can tashar Illela, za ka ga inda ka ɗan tahiyar minti 3, za ka ga masu shago in sun kai su 10 sun ɗan masallacin, sun kawo ɗan sitira sun sa. To irin wannan sallar nan sallar ta gita haka. In ka zo kasuwa yana sallah yana kalle kalle. Ba nan aka gwada wani liman ba, ana sallah wata mutan muce ta ɗan tana ta liman ya kama kallonta, liman yana gaba, sai da mamu ne guda ya tabda mai mari tab, sai aza kuka. Wai suka ce kukan da ya kai bacewar da ta yi ba marin da aka wa liman ba. Kaga mai lafiya Allah shi ne gargaɗo ta wallahi. Gaskiya ka gane wato sallah cikin masallaci ya ɗan hina tsuwa da wasu abubuwa nan zai jawo ma wani rikici rikici zai Allah zai jaye mashi in kana cikin masallaci da kaga an kare ka da kallon wani abu na haram. An gane ko? To Allah ya kare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mallam, ni na aje mota ta da kwalta.
Na'am.
Kuma na shiga masallaci kusa da taga.
Na'am.
Sai wani ya zo aje mota ta bayan tabba.
Na'am.
To sai na ga akwai gangare.
Na'am.
Zai gangarwa wajen mota ta. To ina cikin masallaci ga taga, sai na ɗan waiwaya kasa.
Eh, Allah ka agaje mu. Eh, to waiwayen da kai na mina don ka
hisgi mota ce ta bugi mota ta.
Allah ka agaje mu. Sai an jima za mu baka amsa. Rawahul Bukhari wal Tirmidhi wa sahahahu. Iyyaki wal iltifati fi salah, ka shedin ki da waiwaye a cikin sallah. Manzo Allah ce mana na Aisha, fa innahu halakatun, waiwaye a cikin sallah halaka ce. Fa in kana, in ya kasance labudda, babu makawa sai kai waiwaye, to fa fi tadawwi, ka waiwaya ga sallar nafila banda sallar farilla. Mun gane ko? In dai dole sai kai waiwaye ga sallah, to kakka waiwaya ga sallar farilla, sallar nafila waiwaya a ciki in ya kama dole. To amma yanzu darakta ya yi tambaya, kuma tambaya ka tana da muhimmanci jama'a, kuma mafi yawa uzuri na iya giltawa irin haka. Ya aje mota ta yi kusa ga tagan masallaci sai shiga sallah. Da ya shiga sallah sai wani ya gangaro da mota ce, da ya gangaro da mota ce me ma
Fakin yayin nan bayana.
Sai ya fakin bayan ka.
Sai ga mota za ta gangaro a wurin
Sai haka motar za ta gangaro a kanta da ne motar ka.
Awo.
Ana sallah ka gani.
Ana kusa ga taga.
To darakta kenan baka diba inda an ka ce ka diba ba, an ce mutum ya aza idanu ne inda zai azami goshinsa. To yanzu ka kalle kalle kai. Allah ya shi yayi mana.
Sai dai ka ji mun an ba mu da kemis.
Wa ana Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan cikin sallah fa innahu yunaji rabbahu, to shi shina ganawa da ubangijinsa. In kana sallah kana ganawa da wa? Da ubangiji. Fala yabsuqanna baina yadayhi, kada mutum yayi tohin majina gabansa, wala an yaminihi, kada shi tohin majina gehen damansa, walakin an shimalihi ta hata kadamihi, sai dai ya toho majina nan gehen hagunsa ƙasa gami ƙasa ga kawahunsa. Amma a masallacin da akwai yashi, wanda masallacin mu yanzu nan ka zo ka kwafta mana majina, to ina za ka zuwa ta? Ai baka ga ma yayi kama da masallacin da aka kwafta majina ba, ko ba haka ba? Da haka masallacin da aka kwafta majina irin na yashi, akwai yashi, kaga da ka kwalho ta ka jawo sai ka ruhe ta, an gane. Amma magana cewa a tuwa majina gehen dama ko gaban ka kakkai saboda ubangiji yana gaban ka kana sallah, to wannan ana nuhin a masallacin da suke yan majina an ka zuba ta tana bacewa ba tare da an gane. Shi ne sa malamai ma suka ce wanda yake da majina sosai to yana da kyau ya yi ƙoƙari yana da wani abu wanda yake zuba ta ko ya bulbulo ta ga aljihu. Dan ita majina ɗahira ce, mai tsarki ce. Gana cewa wani ya kwafto ma majina sai dai ka karkare ko ka wanke saboda babin tsafta, amma ba don tana da najasa ba. Da mukhad da wadda take imtikhad da wadda ta hatawa ga hanci da wadda ta kakowa, dukkanin su ɗahira ne, amma suna cikin masu tsarki. Allah ka sa mu dace. An gane ko? Wannan hadisi wa fi riwayatin aw tahta qalamihi, a wata riwaya ko kuma ya toho majinan ƙasa gami ƙasa ga ƙawawansa. Wannan hadisi da mun karanta suna waiwaya mana, suna nuna mana cewa waiwaye yana cikin abin da zai doke mutum hushu'i, bai zama baka da hushu'i. Haka nan wannan yana nuna mana cewa majina in mutum na ganawa da Allah to lallai tohata da yin wasa da ita yana cikin abin da zai doke masa manuwan abin da ya zo yana yi a wajen masallaci. Allah ya kare. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana qiramun li Aisha radiyallahu anha satara bihi janiba baitiha fa qala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amidi anna qiramaki hadha fa innahu la tazalu tusawiruhu ta'aridu li fi salati, rawahu al-Bukhari. واتفق على حديثها في قصة أنبجانية أبي جهم وفيه فإنها ألهتني عن صلاتي. وانا حديثي أنكر بونا غريشي شيوا وا Anas dan Malik yau ƙoƙare ku. Kala ya ce kana qiramun li Aisha, tana na Aisha ta kasance tana da wani labule, satara bihi janiba baitiha, ta ruhe sashin ɗakin ta da wannan labule. Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama ya ce mata amidi an na kira maki hada, ki nisanta muna wannan labulenki a kanki, wanga labulen da kike kisan ya bakin ɗakin kike jaye muna shi. Fa innahu, domin shi wanga labulen la tazalu tusawiruhu, bai gushe ba yana shagaltar da mu, ta'aridu li fi salati, yana gitta min a cikin sallata. Kun ga wannan kenan waswasi. Don haka duk wani abu wanda zai jawo waswasi cikin masallaci ba a son a ƙawata masallaci da shi. A rubuta ayatul kursiyu a cikin masallaci biɗa na, a rubuta annal masajida lillahi a zagaye biɗa ne, a rubuta wasu ayatul Allahu la ilaha illa arrahmanu a zagaye shi ma duk wannan biɗa. Duk wani abu wanda zai doke ma mai sallah hankalinsa a cikin sallah bai da kyau, sai a jaye shi. Jama'a mun fahimta ko? Shine sa malamai suka cewa ko babban riga kasa in aikin ta yayi yawa, in ka shigo sahu na gaba wanda abbayan ka zai kama kallon aikin nan, ka ɗauke mai hankali, wajibi ne ka koma baya ƙarshe don ka shagaltar da wasu mutane. Yanzu manzo Allah yana sallah ba labulin na Aisha ya ɗauke masa mi hankali, da ƙari sallah ya ce ki jaye mi wanga labulin, a kikkece shi, a jaye mi shi ciri kaɗan da ya kare mini sallah. Jama'a mun fahimta? Mun fahimta ko? To Rahul Buhari. Wattabaqa ala hadisi fi qissati anbijaniyati Abi Jaham, sun haɗu akan hadisin na Aisha game da kissan nan na kaftanin Abu Jaham. Wa fi cikin hadisin fa innaha, lalle wanga tuwahi da Abu Jaham ya bani alhatni ya shagaltar da ni an salati akan sallata. Kun ga Abu Jaham babban sahabi ne. Kuna da labarin wani abu wanda ya faru game da wata mata da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta je ta yi idda gidan Abdullahi dan Ummu Maktum. Hadisin tana cikin Sahih Bukhari. Da ƙarshe da ya ce saboda Abdullahi dan Ummu Maktumun kawun ki ne, sannan kina ɗebe tuwahin ki ki yi wankan ki bai maganin ki saboda makahu ne, in ki ƙare idda kake ya aure ki sanar da ni. To bayan ta ƙare idda a taho wata wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, khadabaha Abu Jaham wa Muawiya.
Sai mutane guda biyu suka neme ta aure, akwai Abu Jaham, akwai Muawiya. Wannan shine mahallu Abu Jaham. Da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, Annabi, na ƙare idda, amma mutane biyu sahabban ka su neme ni aure. Yace dawa dawa? Sai ce to na farko akwai Abu Jaham. Sai ce fa shi Abu Jaham la yada'u asahu an atiqihi, baya aje sanda te akan kafada te. Malamai suka ce kashi ya ba mata. Don haka man baki shawara ki aure mai ba mata kashi. Kun ga tun nan yanzu ai ma cancel. In ka zo mai dan aure an ce kashi ya ka wasuwa, to sharadi ne na farko a hana ma ita. Tunda ba kai ka yi ta ba, kawai ka jinke hannu duk kattin shi ko babu wanda ka taba ba kashi, amma gaba ɗaya gidan ka roƙe kan buwa ka kai ta kallon matarka. Ai ba ku da ƙari ga mace. Sai ce sannan nawa? Ta ce na biyu shine Muawiya, shi ma ya neme ni aure. Sai manzo Allah ce shi ko Muawiya su'ulukun la mala lahu, zaman kashe wando yake, bai da kuɗi. Ba son ka yi aure kana ustazu baka da harka yi. Ana ustaz ustaz kan kuna lafiya, kana ustazu amma baka ci da mata. Duk da zaman ka ustazu, to ana son ya zama kana ɗaukar nauyin da Allah ya azama gwargwado na ci da iyali. Wannan akwai, kun san aure yana da takalifi ko ba gane ba? Akwai takalifu zawaj. Ku yi hira da masu aure su ba ku labari, akwai takalifu zawaj. Allah ka gaji an gane ko? To ba a son mutum shi wannan. To abin nan an mahallu shahidi, Abu Jaham yana da hali, ya taba aiko ma Annabi sama wani kaftani. To wannan kaftanin yana da taushi, shina da daɗi, shina da daɗin sawa, shina da sulbi, shina da sanyi, sannan mai tsada ne. To manzo sallallahu alaihi wasallam wannan tuwahi ya sa shi ya kama kallon gehe gehe ne, sai ɗauke manzo Allah hankali. Da karewa sai ɗebe tuwahin ya sa, sai ce aje a kai mu Abuja mai shi bani tuwahi waɗanda suke da kaushi da ƙarfi, masu sa zuha, masu zahi, saboda wanga ya ɗauke mini hankali, cire kaɗan da ya kare mini sallah. Kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bashi wani kaftani wanda ba wannan ba, domin wannan ya ɗauke masa hankali, shi ya shagaltar da shi daga me? Daga sallarsa. Jama'a mun fahimta ko? To Allah ka ba mu ikon aikata. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salati aw la tarji'u ilaihim, rawahu Muslim. Wa an Jabir bin Samura, an karbo daga Jabir dan Samura radiyallahu anhu, Allah shaida da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce la yantahiyanna aqwamun, lalle mutane su hanu su bari, yarfa'una absarahum ila sama, suna daga idanunsu suna kallon sama ana sallah, su bari, fi salati, cikin sallah, aw la tarji'u ilaihim, ko Allah ba zai mai da idanun zuwa gare su. Ba a son kana sallah kana kallon sama. Annabi ce a bari ko Allah ya hizge idanun gaba ɗaya, ka waye gari baka da ido ko guda. Kuma irin wannan ya taɓa faruwa, an gane ko? Akwai littahi na Usurul Gaba fi Ma'arifatus Sahaba, littahi ne wanda ya kawo tarihin sahabbai. To akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya ji tsoron ɗaukakowa liman bai ɗaukako ba, kada Allah ya juya jiki ne ya mai da jikinsa kamar jikin jaki. Sai wani mutum cikin magabata ya ce don na ɗaukako, na riga liman ɗaukakowa, Allah ka mai da jikina kamar jikin jaki, sai na gwada in gani in Allah na iya yin haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana biyan liman sallah, sai ya ɗaukako kawanin liman ya ɗaukako, sai Allah ya juyar da surar jiki ne da siffar jiki ne ya koma kamar jaki, don ya zamo izina, ya zamo aya game da haɗarin saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kai ma ka bari, kakka ce ai nan na dibi sama ina sallah, ya za a yi a hisge idanuwa na? A'a, ana iya gwada da kai. Can yanzu cikin magabata an gwada da wani, kuma wasu malamai suna cewa malamin Ibn Hajar ne wanda ya littafin Bulugul Maram, malami ne na, amma ya gitta ma wannan hadisi, sai Allah ya jarabe shi da wannan rashin lafiya, ya koma kamar ga surar mutum amma ai ga mutum amma kuma surar jiki ya koma surar jaki, saboda saba ma hadisi kwara guda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in annabi ya faɗi magana wajibi ne kawai ka bi, ba magana yana yawa ko bai a'a, wanda bai kuri na ya faɗi magana, wa ma yandiqu anil hawa. Kuma liman an sanya liman don a yi koyi da shi, misa haka riga ne ɗauka kuwa ma daidai ba ne, ko ku ɗauka ko tare, ko zai kabbara harama bayan an yi ikama ku daga hannaye tare, duk wannan yana kare ma sallah. Allah ya kare. Inna ma ju'ila al-imam li yutamma bi, an sanya liman don ayi mi, don ayi koyi da shi. Sai manzo Allah ce fa idza kabbara, in yayi kabbara fa kabbiru, ku yi kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbar, kada ku yadda ku yi kabbara har sai liman ya kabbara. Wa idza raka, in yayi ruku'i, kun ga sai yayi, farka'u, ku yi ruku'i, wala tarka'u, kar ku yadda ku yi ruku'i Hatta yarka hasiya rukuyi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan limami ya ce sami Allahu liman, fa qulu, kuma mu ne ku ce rabbana walakal hamdu, sai ya ce kuka cewa. Wannan shine mutaba'a, shine koyi. Amma in liman ko da zai ɗau, akwai wanda ma tare suka sallama, wani ma ana tahiya doguwa, liman ya yi tahiya sai ya ji wani ya yi nishi can ya ana sallama liman sai ya sallame. Wani saboda rashin biyar sunna ya san yadda zai bi ya yi mutaba'a ga liman. Limamin masallacin juma'a yana sallah, yana biyan limami ne na hamsu salawat, limami ne yana karatun sura, wancan liman da ke karatun fatiha na sallar juma'a masallaci babba, sai ya kai gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya kwalwa amin cikin masallacin da ba nasu ba. Wannan ya nuna ba tsaye ɗaya yake sandal, bai ma san inda yake ba. Na haka ga gairil maghdubi alaihim waladdallin wani masallaci, limami ne nan sura ya karanta wanda ya kabiya, sai ya kwamta amin cikin sahun da ba masallacin da yake cikin.
Ina hukunci ne mallam?
Babu masallaci, babu masallaci, sallaci ta rushe. Allah kare. Walahu an Aisha radiyallahu anha, shine sa malamai suka ce in an ka kare sallah ana son ka fahimci abu uku. Da ka kare sallah ka fahimci abu uku, to insha Allah ana tsammanin sallah ka kasa yin hushu'i cikin wannan babi. Abu na farko, ka fahimci liman wata sura ya karanta. Akwai wanda yanzu an kare sallah, yanzu ina ce magariba gana ne karanta mini karanta wata sura don tsaye ɗaya na muke ba mu san inda ake ciki. Don wallahi wani in ni raka huɗu ga magariba yana ibiya ta don bai san ma illa dai shi jiran ɗaya ke a sallame ya sallame saboda yana online. Allah ka agaje mu. وله عن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بحضرة طعام. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah idan an zo da abinci, da an halarto abinci to sallah babu ta. A ci abinci don a samu natsuwa. An gane ko? Wala huwa, haka babu sallah idan yudafi'uhu al-ahbasani, idan kazamta biyu na tunkuɗa juna, kashi da hitsari suna son su hito, ka ƙi bari su yi, ka ƙi ta ka yi su, ka zo ka yi sallah nan mace mace, alhali kashi na son ya hito, hitsari na son ya hito, to sai ka yi sallah ka ƙare ka ta ka yi su, wannan sallah ta ka babu tunan babu nutsuwa. Jama'a mun fahimta ko? Nan shine sa malikiya suka ce idan wannan abin da ya hana ka a cikin tahowar kashi ko hitsari ya hana sallah, ya hana farilla, kila irin karatun fatiha ba ka iya karanta ta daidai saboda mi? Saboda kana mace a cikin kashi ko hitsari, ko kuma irin ruku'i ba ka yi ne daidai, za ka yi ruku'i kamar ka yi botso, ba ka yi ruku'i ba da straight, sanadiyar mi? Kana son kana jin kashi ko kana jin hitsari, sai suka ce to babu sallah. Amma in sunna ta kabbari ko mustahabi babu komai, sallah kana nan. Akwai maganganu dai ga maganganun maluma game da wannan.
A shi mallam tambaya. An shi mallam, misali mutumin da adda diabetes, ciwon suga, ka san mai ciwon suga to ya tsari gare ba komai na ko lokaci ya zuwa. Misali ka tafi ranar Juma'a, ka je ka yi dawa, ka yi komi, kana cikin masallaci, ka tabbatar lokacin nan ba za ka samu matsalar tashi ba, kana cikin masallaci, liman yana ya gama karatu, ya rubuta ka a ƙarshe, kana jiran shi abin da sai tsari to tsaye misali, sai da ya taho abin da ya gama, kana jiran liman ta assalamu alaikum, ka yi ta assalamu alaikum, fitsari ya taho ma eh na ai an gama komai, zama za a yi assalamu ai ka ai tsaya, kana jiran liman ta assalamu alaikum, sai fitsari ya
Ya ka kare fatiha. Ka kare. Ka kare tayya. Amma ban sallame.
Zan ba da amsa sai mun kare wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala at-tasa'ubu min ash-shaytani, hamma daga shaydan ce. Fa idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma, falyakadhim mastata'a, to shi mai da hamman nan gwargwadon iko. Ma'ana idan kana cikin sallah shaydan ya zo ya turo maka hamma, to kai ƙoƙari ka sa tafi hannunka ka danne ta, kakka buɗe bakinka. An gane ko? Saboda hamma daga shaydan ce. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa zada fi sala, ya faɗi yayi ƙari a cikin sallah. Kenan in shedan ya zo ma ka ya sama hamma cikin sallah, to yi ƙoƙari ka daɗe ta haka, za ka yi ka sa hannunka ka daɗe to haka, kakka bari kakka yi haka, don haka har yanzu budewa ka yi hawa hawa ɗin ga ba daidai ba ne. Daɗe ta za ka yi ka mai sheta, falli ka zin mastada, ka danne ta gwargwadon iko, kakka yadda hammar ta hito, saboda mi? Saboda shedan na ya zo ya sanya maka wannan wasu. Allah ya kare mu. Babul masajid, babe game da masallatai. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi duri wa an tunazzafa wa tutayyaba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu irsalahu. Wani hadisi an karɓo sa game da wa Nana Aisha, Allah shaida da ita, ke cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi duri.
Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yayi umurni da gina masallatai a cikin shiya, shine adduru, cikin shiya yake. Duk inda adda mutane, to manzon Allah sai sama yayi umurni, injina na Aisha, mutane na a gina musu masallatai. An gane ko? Don haka ka a ce ai yawan masallatai yanga yana cikin abin da an ka yi ya zama bida. A'a, yawan da masallatai suka yi yanzu daidai ake, saboda mutanen sun yi yawa. Ai da masallaci biyu akwai, daga baya an ka samu masallaci na uku, masallacin Harharu, masallacin Shehu da na Bello su akwai, an kai na Harharu, don na Harharu ya riga masallaci na uku. Tahiya ta yi tahiya, an kai masallatai har ga su muna masallatai sun yi kusan 60 na juma'a, sabanin masallatai guda kuma duk cika su akai. Kuma yanzu a gina wani masallaci na juma'a kuma shi ma cika, saboda an yi yawa. Don haka yawan da an kai don an yi masallatai ba yi laifi ba, ka a ce an yi bid'a. Annabi ya yi umarni a gina masallatai. Wasu malamai ma suna ganin cewa idan al'umma suna da yawa, to abu na farko wanda za a fara gane mutanen nan sun san addini, to shine a ga masallacin su ya hige da dajin da suke kyawu. Ɗakin Allah shi kamata a girmama. Amma ka je ka yi wani katon gida gidan ka yi POP, ka yi masallaci, ka yi babu hanka, ka ban ma akuyoyi suna hitsari, ba ya girmama ɗakin Allah ba. Amma kwato yanzu ne ya san masallaci an girmama ɗakin Allah. Ga muna shan sanyi ala basirati. An gane ko? Sannan abu na biyu, bayan an gina masallatai, wa an tuna zafa, a tsabtace su. Ka a gina masallaci kuma mutum ya yi unwani, bakanike ya shigo, mai mesin ya shigo, mai kwalkwalar kaza ya shigo, ba a zo an ka tsabtace shi ba, a bar shi cikin kazamta, ba shi zai sa kuma masallaci ne yana ɗakin Allah ba kuma a bari mutane su yi sun hagara ma da shi. An gane ko? Dole a kula, abinda duk ba daidai ba a yi ma magana ka bari, tunda in abin ya lalace ba ka sai ne. Na uku, wato ɗayyaba, a sanya ma masallaci turare. Mun karanta akwai Nu'aimu al-Mujmir, tabi'i ne. Abin da an kira shi al-Mujmir saboda shi na ɗauko ƙyanƙyashin wuta ya sa turare ya kawo masallaci. Almajirin Abu Huraira ne, sai aka kira shi Nu'aimul Mujmir, daga jamru ne, ƙyanƙyashi. An gane ko? Don haka sunna ce kowa ya ƙoƙari ya yi iyakan nashi wai duk inda ka san ana sallah, kai ƙoƙari ka zamo mai wani abu na gudunmuwa na abin da shi a ɓangaren ɗakin Allah, don ya zamo abin mai zama ma sadakatin jariya. Gashi yanzu an ce a gina masallaci, ka sun gina masallaci ya girme ka. To sai aka ce mi wato na zaba, a tsaftace su, wato ɗayyaba, a sanya musu turare. To kaga sai ka yi wari ka zama ko mai POP ko mai shara ko kuma mai sau turare, kana mi kana tsarkake ɗakin Allah don ka yi tarayya ga lada a ran tashin alkiyama. Mun karanta kissan matan nan da ke hidimin masallaci, mun karanta hadisin ta. Mace ce take sharan masallaci, tana hidiman masallaci. Manzon Allah sai sama yayi bai tsatta, an ka ce ba ta da lafiya, annabi ce mu je mu gaishe ta. Mai hidiman masallaci a kyalewa aje. Annabi sallallahu alaihi wasallam tadda sahabbai suka je wajen, ko da sai zo ya ga alamun rashin lafiyar nan ba mai barin ta ne. Akwai alama kusan 21 wanda Albani ya kawo, wanda ana gane alama ce ta cikawa ga mutum, kuma kyakkyawar cikawa. Da an ga waɗannan alamomi, to lalle yayi kyakkyawan cikawa, dan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mata bayan an hito, ya ce ma ƴan uwanta in tar rasu ka a yadda a yi mata sallah sai an sanar da shi. Sai Allah ya mata rasuwa da daddare. To sai aka fahimci cewa manzo sallallahu alaihi wasallam in dare yayi yana ganawa da ubangijinsa, domin in manzo Allah yana bacci ba a tashe shi, saboda yana yawa cikin baccin Allah na iya aiko masa wahayi. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam wannan baccin da yake yi, sai sahabbai su haƙe tasai, sai aka je aka ce a yi mata wanka, aka shirya ta, aka sa mata lifafi, sai aka sa wani sahabi cikin sahabbai wani ya mata sallah. Bayan kare mata sallah da sahi, annabi ya ce ina mata na mara lahiya? Aka ce mata ai annabi ta rasu. Ce afala kuntum azantumuni, ba na ce ku sanar da ni ba, na ce ka koyi mata sallah ba, sai na sani. Dulluni ala qabri, ku nuna min kabarin ta. Fa dulluhu alaiha, sai suka kai manzon Allah kabarin wannan mata. Fa sallah alaiha, annabi ya ce ai sahu, ai sahu, tana nan turbude cikin makabarta. Sai annabi ya mata sallah. Bayan ya kare sai ce inna hadhihi alqubur mamlu'atun bi zulma, duk makabarta ga tana cike da duhun azaba. Wa inna Allah yunawwiruhum bi salati alaiha, amma Allah ya sanya musu rahama, ya haskaka kaburburan su sanadiyar sallar da newa matar ga da ke hidimar masallaci. Ka gani mallan, hidimar masallaci take yi, ba wulakantacce na ba don haka yana hidimar masallaci bai da aiki, a shi ya san abin da ya kai, ɗakin Allah ne yake gyara. Amma sai ka toka lalata kuma ya ma magana ka kiji. A to wannan kaga ya zamo kenan taurin kai kenan. Ana yamma dakatar da ke masallaci cewa to Allah tunda zai baka jin magana, to Allah tsaya ci. Bakanike zo masallacin juma'a da tuwahi ne na kanikanci ba daidai ba ne.
Shawata ya ware wasu tuwahi waɗanda yake zuwa masallacin juma'a, kuma shi yi wanka, shi sa sabulu ko omo, ya wanke jikinsa, ya subulce, ya sa turare, ya asawaki, ya ce wannan shine sunnan manzon Allah. Allah malam, na yi sallah kusa ga wani makaniki masallaci kafin in samu masallacin juma'a, ni bihi sallah ya buɗe ha mutane ya mace ni, kuma ga masallacin ahlus sunna ya buɗe yana ɗon kanikanci, yana subuhu kudusu cikin zuciya, ce ai ni kan sun buɗe. Allah malam, kusan cirka nan da na yi amai. Wannan ba daidai ba ne. Ai tun da dai an ce masallacin juma'a ba sai an yi sati aka juma'a gaba babu kimtsa mata yan sati yayi ka ware wasu tuwahi. Tunda duk wanda Allah an ka ce mai ya tahi wajen suruki ne ya gaisa, bai zuwa da waɗannan tuwahin da yake fuskanta Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tuwahin juma'a. Nana Aisha take cewa in juma'a ta yi manzo sa sama sabunta su ke sa waɗanga, wani sati ya sa waɗanga. Kuma haka ya kamata. Allah ka hore muna. To wannan kun ga hadisi ya nuna mana cewa ana son a tsaftace menene masallatai ko? Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahaha irsal. Yana cikin tsaftace masallatai shine sanya musu turare. Lokacin da mutum aza goshinsa ko hancinsa ya ji kamshi, mala'ikun da za su amsa sallah in suka kusanto shi su ji kamshi. Nan shine manzo Allah ya ce in ɗayan ku ci albasa ko tawarna kai to masallaci ya tsaya wace gida sallar juma'a ma. Ya mutane ba su san tsari na taimaka ma mu'amala ta zamantakewa. Wani za ka goga bisa hanya yana tahiya, za ka ga yana tauye waɗanda suke abokan tahiya ce ko jaye jaye kai kware ku ka zo ga hanya nan titi ne jaye haƙi da mota ko mashin, akwai wani wuri inda za ka dan ba da gaba wani ya wuce, sai ka kama tahiyar ka kana lacin waya. Wannan ka ci amanan hanya, ya bi ka wannan haƙi lahira. Jama'a mu kula, Allah ya sa mu iko ba mu ikon aikata. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala Allahu al-yahuda. Allah shi la'anci Yahudawa, amin. Allah shi ɗebe ma Yahudawa albarka, inji Annabi Muhammadu. Ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida. Yahudawa sun riki kaburburan annabawansu masallatai. Ba Yahude in annabi ne na wannan zamani ya rasu, to kabari ne za a zuwa saman kabari ne a yi masallaci na aka sallah. Manzo Allah ya ce Allah ka ɗebe ma Yahudawa albarka. Akwai ruwaya da ta nuna ma za da Musulun ya ce wan nasara, hadda nasara, ba Yahudawa ɗi ba. Allah shi la'anci Yahudawa da nasara. To wannan ya nuna mana cewa ba a sallah makabarta, ba a gina masallaci makabarta, sannan kuma ba a sallah ana fuskantar kabari. Duk annabi ya hana mu. Kuma ba a zama saman kabari, kuma ba a gine kabari, kuma ba a san ma kabari horar ƙasa a sha masu munci. A wannan duk ba aikin musulmi ne. Kin za ga makabartun ne ahli suna na musulmai, za ga an bar su buɗe. Duk waɗannan abubuwan da za su jawo bid'a wanda yan shi'a ke yi, duk ana son a nisance shi ga musulmi ka a aikata masa. Dan za ga wani makabarta an zo makabartun ne da ana sa alama, a rubuta suna, a rubuta lambar waya. To mina da zaka rubuta mutum lambar waya ma ya mutu, a buga mun karo wani kiri ko mi haka ne. Ana duk bidiyoyi ne, alama an ga ce a sa. Dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Usman ibn Mas'ud da ya rasu, Annabi ya ce a ɗauko duci a sa daidai kai ne saboda in gane kabarin dan uwana, in ni shigo makabarta in san kabarin dan uwana don in mai addu'a. Ba shi kenan ba. To me a nan sa saimul a rubuta lamba waya, a rubuta tarihi, Hajji Ladi mai sai da shinkafa da wake ta mutu 2003, ta taimaka kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ga lamba waya kasa. A ai mito. Allah ya kare mu. Wannan duk al'adodi ne, amma yanzu an bari gaskiya. Da ana yi, amma dai wa'azi yayi, ana an bari. Walahu ma min hadisi Aisha kanu idza mata fihim ar-rajul salih, idan mutumin kirki ya mutu cikin su, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci saman kabari ne. Wa fi cikin hadisin ulaika shirarul khalqi, waɗannan su ne mafi sharrin halittu. Allah ya kare mu. Masu gina mi? Eh, ma gina masallaci saman kabarin wa ba annabi ko mutumin kirki. An gane ko? Ko waɗanda abubuwan da an ka je an ka kewaye mujaddadi da su, duk waɗannan abubuwa mujaddadi ya faɗi cikin yawa suna ka ayi haka kahiyar su. An tambaye shi menene ya kamata a wa kabari, ya ce kabari a yi masa tuli kuma kada ya wuce ta kawuda. Wannan shine sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a zo a kewaye kabari da gina, ko a sanya masa farar ƙasa, ko a kawo wani saimul, ko a aza wani abu sama ne kabarin, ba daidai ba ne, an yi bid'a. Allah shirye mu. To amma dai babu waɗannan kwalaye ne haka an aza mu hubbari zamanin Sardauna an kaza ko da ba ba. Kakka ɗauki addini nan ɗan Hodiyo ya waɗi cikin yawon sunna gine kabari da gina a zagaye shi dan bara mai wani abu sama, ya ce bid'a ne, yana nan cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. An gane ko? Kaga ba shi yayi ba, ko shi yayi? Ya san da an yi, ya ba da umarni a yi, hasili ma cewa ya ka ai. Don haka mi Allah ne, yana da laihi, da laihi don bai sani ba.
Haka waɗanda adda rai, waɗanda adda alaƙa, su ya kamata su yi magana cewa a ɗauke waɗannan abubuwan nan da an ka aza don biɗa ne a aza saman kabari. Amma ba shi zai ja kai ko ka ce roshe su aka yi ba. Ka san kana da aiki, ja ce zan ce in roshe waɗannan kwalaye da an ka aza. An ya ko ka bi zama lafiya. Haka sai hukuma ɗaya ka wannan aiki. Allah kare. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم خيلا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wasu mahaya dawaki. Faja'at bi rajulin, sai suka zo da wani mutum. Farabaduhu, sai suka daure shi, bisari yatin, a wani gimshiki, min sawaril masjid, a cikin gimshikin masallaci. Wannan mutum shine Sumama bin Uthal, gwamnan Yamama ne. Sumama bin Uthal ya kashe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da yawa. Manzo Allah ya bada umarni a kamo shi. Sai aka ɗauro shi, aka zo da shi, aka ɗaure shi cikin gimshikin masallaci. Shi ne sa Imam Bukhari ya babe game da shigan masallaci ga kahiri. Ta kama kahiri ya shiga masallaci ya halatta akan babin lalura. AC ya lalace na duk cikin mu musulmai babu wanda ya gyara AC. A kira wanda ya zo ya gyara AC, ya halatta. Ko a gyara hanka, ko a gyara POP. Ka ce a kahiri na, to kai musulmi ka ya. An ɗaure Sumama bin Uthal yana kahiri a masallaci kwana 3. Manzo Allah ya ce ka koya kawo masa abinci, ni zan kawo masa abinci. Annabi ya ɗauko abinci sallallahu alaihi wasallam ya kawo ma Thumama, ya ce Thumama, mi za ka cewa ga ka mun ɗaure ka, mun kama ka, yanzu mi za ka cewa? Ka kashe min sahabbai, ka hana mutane na su yi aikin ibada, mi za ka cewa? Sai Sumama ya kalli annabi ya ce annabi, in ka kashe ne, ka kashe wanda ya dace a kashe, don na kashe, ka yi jarumi. Ya ce in kuma ka yahe mini, ko da ma annabi ana yi maka sharri kana sakawa da alkhairi. Sai annabi ya murmushi, sai ya ce kyali. Sai da aka yi kwana 3, annabi duk ya zo ya kawo mai abinci da kansa, sai ya maimaita masa wannan magana. Shi kuma Sumama sai ya maimaita magana irin yadda ya maimaita. Manzo Allah ya ce a kwance shi, ya ce ta an yahi ma. Ina doki ne, ina abin da aka kamo shi? Aka ce ya ce a bashi, a ta an yahi mai. Sumama ya kama hanya, sai da ya bi bayan Madina, ya fahimci ba a halbai ba, ba a mai komi ba, sai sake dawo wajen manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha wa annaka rasulullah, wallahi na amshi kalmar shahada, na musulunta. Ya ce duk duniya ba masallacin da ni tsana irin masallacinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mu'amala ka mu'amala mai kyau, har ya zama ba masallacin da nake son in rayu ciki ne irin masallacinka. Duk duniya ba addinin da ni tsana irin addininka. Sanadiyar mu'amala ka mai kyau, babu addinin da nake so in yi irin addininka. Duk duniya babu wato garin da ni tsana irin garinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'amala ka mai kyau ya sa ba garin da nake so in zauna in rayu irin garinka. Duk duniya ba huskar da ni tsana in gani irin huskar ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba huskar da nake so in kalla irin huskar ka. Wannan kaga ya nuna mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'amala ce mai kyau. Haka aka so. Mutum ya ci ka, ya ci amana ka, ya ma abin da ba daidai ba, ka ɗauki kuɗi ka bashi, kai ka san ya zalunci ka, ya bubbuge ma baki, ya sun nuɗe ka, hauranka sun kasa ruwa, ka ce akar maka Allah ga 10,000 a sha mai, jazakallahu khairan. A ba mu yi haka nan kenan. Wata mata ba ta zo ta ci ma annabi kwala ba, hadisi ne ingantacce. Ta ce ka ba da umarni da dukiyar Allah, a bani dukiyar Allah. Tana riƙe da ƙwallon annabi sallallahu alaihi wasallam ta faɗi wannan magana. Manzo Allah ce to sakani, sai ta sakai. Manzo Allah ce ku ɗibi dukiya ku bata. Ga alamun shaƙa nan ya lallake ga wuyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gane ko? Allah ka samu dace. An gane wannan kenan. To wannan Sumama bin Uthal gwamnan Yamama ne, ya musulunta, ya amshi kalmar shahada, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yahi masa duk abin da yi. Shine sa al-islamu ya juffu ma qabla, musulunci yana roshi abin da ya gabata. In kai wani abu ka yanka musulunci, in kan musulunci duk lahin da kai an yahi ma. Allah na son mu da rahama ko? Dan inda bai son mu da rahama sai ya ci ba a yahi. Kuma duk duniya kowa bai mai magana. Ko akwai mai yawan cewa Allah ya kaza? Babu. To amma kaga saboda son rahama na bi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, ba mutane na labari, ba bayi na labari, ni ubangiji mai yawan gafara nake mai rahama. Amma dai wa anna azabi huwal azabul alim, kuma in ka taba ne ba a tuba ba, to azaba ta kuma azaba ta mai radadi, Allah ya kare. To rahama Allah ta lilwanci sammai da kasai kamar da hadisi ya nuna. Wa an wa anna Umar bin Khattab marra bi Hassan, Umar ya wuce cimma Hassan bin Sabit yunshidu fil masjid, shina rera waƙa a masallaci. Fala hadha ilaihi, sai Umar ya harare shi. Fa qala, sai ya ce a wai kai Umar, ina waƙa masallaci ka hararan? Qad kuntu unshidu fihi, na zamo ina rera waƙa a wannan masallaci. Wa fihi man huwa khairun minka, a wannan masallaci akwai wanda ya hika alkhairi. Wai hi Umar alkhairi a masallacin a wannan magana da yake yi. Annabi Muhammad Hassan ibn Sabit ana ci masa muhtadilmi, asha fil jahiliya wa asha fil islam, ya rayu a musulunci, ya rayu a jahiliya. Suka ce ya shekara 60 shina zagin annabi, ya shekara 60 shina wa annabi zambo, ya shekara 60 shina wa annabi kazallawa, ya shekara 60 shina kare martaban manzon Allah. Asha fil jahiliya wa asha fil islam, shine sa suka ce mai muhtadilmi.
Hassan ibn Sabit shine suka ce ma ash'aru shu'ara Rasulullah, shine mahi ɗaukaka cikin mawaƙan manzon Allah. Annabi shine da mawaƙa masu yi masa baituttuka, akwai Hudai'a, akwai Abdullah ibn Rawaha, akwai Khansa, akwai Hassan bin Sabit. To Hassan bin Sabit shine babban su. Kuma kada ku manta, kun san yana cikin waɗanda suka shiga ya yaɗa gazahin na Aisha da Hassan ibn Sabit da Hamna bintu Jahash da kuma Mistah ibn Asas. Annabi sai da an kai musu bulala 80 80 akan kazahin nan, duk da alaƙar su da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yahi musu ba. Jama'a mun fahimta ko? Saboda shi kazahi in ba roƙon wanda kawwa shi ba ya yahi ma, to Allah bai yahi ma. Ko nan duniya ka mutu baka roƙai ba, ranar alkiyama za a samu mala'iku su ma buloli 80. Shi ne malamai suke da saɓani akan wanda ya kamu da rashin lahiya ya kamata a yi masa haddi. Mai fiqh sunna Sayyid Sabiq ya ce kawa mutum kazahi, an zo za a yi ma haddi a kotu na wannan kazahi, sai rashin lahiya aka dibi wajen haddin nan ana iya ka mutu. Wasu malamai suna da ra'ayi guda biyu. Imamu Abu Saurin da shi da Imamu Abu Hanifa suna da ra'ayin cewa a yi ma bulolin nan ko mutuwa za ka yi don ka haɗu da Allah baka da zunubin wani bawa. Rashin lahiya na kuna aka kai kana haka, kana makarkata, kana makarkata, a ce a alƙali wa kaga halin da yake ciki. To su waɗanda malaman suna da ra'ayi a yi ma bulolin nan ko da Allah kaga ka ce baka da haƙƙin wa baka da. Wasu suka ce a bari sai ya ji dama. To wasu malamai suka ce in ya ji dama a yi mai bulolin, in ya mutu to zai haɗu da mala'iku za su yi mai wannan buloli. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.